Najeriya gaba ɗaya. Wannan waƙa da wannan fitaccen mawaƙi da ya buga ta kamar yadda yake a kowane lokaci. Shi dai wannan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, wannan yake cikakken mawaƙin siyasa ne kuma mai faɗa a ji a cikin mawaƙa gabaki ɗaya, wannan yake gaba ɗaya in dai harkar waƙa ce ya rufe ƙofa ɗungurgun kamar yadda mutane suke magana. Wannan fitaccen mawaƙi a yau ne ya sanar da cewa zai fitar da wata waƙa ba don komai ba don ɗumbin masoyan da suke sauraron irin waƙoƙin da yake gabatarwa a cikin media da kowane lokaci yake gudanar da waƙoƙinsa. Wannan waƙa da fitaccen mawaƙi zai buga ta don ya sanar da ɗumbin masoya da suke sauraron irin waƙoƙinsa ta bambanta da irin sauran wasu waƙoƙi da yake buga, kamar yadda aka magana ake cewa shi mawaƙin siyasa ne. To wannan karin ya fitar da wata waƙa wacce take ba ta siyasa ba ce, ta faranta ɗumbin masoyan da suke sauraron waƙoƙin da yake gabatarwa a kowane lokaci, wanda take suke majaye suke kace kace akan cewa eh, wannan waƙa za ta wannan kuma ta ɗima ko ina ka zaga sai ka ji za a saurari wannan waƙa ta fitaccen mawaƙin nan da ya buga ta ya buga da ta kwanan nan. Masu sauraro, in dai kuna bibiyan mu a wannan channel mai albarka, za ku ji ɗumbin waƙoƙi da wannan fitaccen mawaƙi yake buga kuma yake gabatar da su sababbi na kwanan nan don faranta ɗumbin masoyan da suke sauraron waƙoƙinsa a kowane lokaci. Musamman masoya wannan fitaccen mawaƙi da muke magana a kansa, Dauda Kahutu Rarara, kamar yadda kuka sani jami'ar waƙa gaba ɗaya ɗungurgun gaba ɗaya. To musamman in kuna ku nuna mana soyayya ta wajen subscribe da liking, domin hakan shi zai ƙara taimaka mana don gudanar da irin waƙoƙi da wannan fitaccen mawaƙi yake gabatarwa a kowane lokaci. Kuma a cikin wannan channel namu mai albarka da ku rinka jin ɗimbin irin waƙoƙi da tarihi tarihi da irin labarai da kuma maganganu na wannan fitaccen mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da muke magana a kansa. Musamman masoya wannan fitaccen mawaƙi, muna so ku nuna mana soyayya da ƙauna kamar yadda kuke nuna masa soyayya da ƙauna, mu ma ku nuna masa soyayya da ƙauna ta hanyar subscribe ɗinmu da liking ɗinmu da share ɗinmu, domin hakan shine zai ƙara taimaka mana mu san cewa eh, lalle kuna soyayya ga wannan fitaccen mawaƙi da muke magana a kansa. Mu ma haka soyayya da ƙauna ce ta sa muke ɗaukar labaransa muke bugawa don mu sanar da ku irin abubuwan da yake gabatarwa kuma yake yi ga irin ɗimbin alkhairai alkhairai da yake ga ɗimbin masoya da suke sanar ga talaka da suke bibiya kullum suke addu'a ta fata alkhairi akan irin alheri da tagomashi da yake gabatarwa a cikin harkokinsa da yake na yau da kullum. Wannan ya ɗau duk talaka ɗan uwansa ne, wanda bai ware kowa da kowa ba, kamar yadda yake gabatar da alkhairi. Kamar yadda wani dattijo izo yake shaida mana cewa irin alherin da ya samu a gurin wannan mutum har yanzu ce shi ba shi da addu'arsa kullum sai dai Allah ya ƙara ɗaukaka da basira ga wannan fitaccen mawaƙi Dauda Kahutu domin wani abin alkhairi da wannan fitaccen.